وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin littafin Al'ikidul Farid na Ibnu Abdurabbihi Al'andalusi, kuma muna duba ɓangaren littafin da yake da suna Kitabun Lu'lu'ati fi Sultani, wanda yana magana ne akan shugabanci. Kuma yau za mu fi ba da fifiko ne akan fahimtar da kawunanmu cewa shugabanci wani abu ne da ke tsakanin ni'ima da azaba. Duk wanda aka ba shi wani shugabanci na al'umma, to an sa shi a tsakanin ni'ima da azaba. Tana iya yiwuwa ya zama masa ni'ima, tana iya yiwuwa ya zama masa azaba. Hakanan ga al'umma, tana iya yiwuwa ya zama wa al'umma ni'ima, tana iya yiwuwa ya zama al'umma azaba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gama lafiya. To, mun kai wajen da zai gaya mana abin da Abu Ayuba Sakhtiyani ya rawaito.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أيوب السختياني قال: طلب أبو قلابة لقضاء البصرة فهرب إلى الشام فأقام حينا ثم رجع. قال أيوب: فقلت له: لو وليت القضاء وعدلت كان لك أجران. قال أيوب: إذا وقع السابح في البحر كم عسى أن يسبح.
Wato shi Abu Ayuba Sakhtiyani imami ne, ana ce masa Sayyidul Ulama'i. Sunan shi Abubakar Ibnu Abi Tamima, mutumin Kaisan ne, sika ne shi a ɓangaren hadisi. Ga waɗanda suke da littafin za su ga tarihinsa a rakami na biyu. To, an samo daga shi Abu Ayubal Sakhtiyani kala: tuliba Abu Qilabata liqada'il Basra. Tuliba Abu Qilaba, an nema Abu Qilaba liqada'il Basra, a bashi shugaba alƙalancin Basra, ya zama shine alƙali a Busra, Basra ta ƙasar Iraki. Faharaba ila Sham, sai ya gudu ya tafi Sham, ya bar gari saboda za a naɗa shi alƙali. Ina masu son su mutu a kan mulki? Ina masu son a kashe mutane don samun mulki? Ko ba kwa ganin abin da yake faruwa ne yanzu a duniya? Ba haka ba ne? Mutane su ce idan ba in aka ce ba su suka ci ba, ku je ku mutu, kar ku yarda, ko za ku mutu sai mun yi shugabanci. To, in ba sakare ba, wa zai mutu wani ya yi shugabanci? Ai shi yasa wato mutane da dama cikin talakawa ba su da tunani mai kyau. In ba rashin tunani mai kyau ba, yaya za a yi ka ce wai za ka mutu, za ka ɗau makami ka kashe wani ko a kashe ka saboda wani ya hau mulki? Me ya amfanin mulkin a wajen ka in ka mutu? Da ranka ma ya amfane ka ne? Ba ga irin mulkin nan dai muna gani ba? Don haka ku ba a hankali. In malami ya nuna maka cewa dole ne a ba mu mulki, to ka gaya masa cewa magabata fa gudun mulkin nan suke yi, ku yanzu ya kuke mutuwa a kan shi? Ka duba dai An nemi Abu Kilaba ya zama alƙali, sai ya gudu ya tafi Sham. Ya gudu abin shi, fa'aƙama hinan sun maraja, ya zauna na ɗan lokaci har ƙurar ta kwanta, sannan ya dawo. Ƙala Ayyub, Ayyub Sakhtiyani ya ce, faƙultu lahu, sai na ce da shi, law wallaita alqada'a wa adalta kana laka ajrani. Na ce da shi, da ka karɓi alƙalanci kuma ka yi adalci a alƙalancin, kaga ka samu lada biyu. In ji Ayuba ya gaya masa haka. Kala ya Ayyub, sai ya ce, haba Ayuba, idza waqa sabihu fil bahari kam asa an yasbaha. Yace idan mai iyo ya hwada cikin teku, kana tsammanin tsawon lokacin nawa ne zai iya jurewa yana yin iyo din? Wannan magana tana nan a cikin Rabi'ul Abrar na Jarullahi Zamakhshari. In an duba za a samu wannan magana a ciki, abin da ya faru tsakanin Abu Ayuba Sakhtiyani da kuma, wato Ayuba Sakhtiyani da shi da Abu Kalaba. Wa qala Abdul Malik ibn Marwan.
وقال عبد الملك بن مروان لجلسائه: دلوني على رجل أستعمله. فقال له روح بن زنباع: أدلك يا أمير المؤمنين على رجل إن دعوتموه أجابكم، وإن تركتموه لم يأتكم، ليس بالملحف طلبا ولا بالممعن هربا، عامر الشعبي. فوالله.
Wato wannan ya faru ne da Abdulmalik ibn Marwan, ɗaya daga cikin halifofin Banu Umayya. Ya yi shugabancin ƙasa lokacin daular musulunci tana da faɗi. To shi ne ya ce wa lijula sa'ihi, ya gaya wa masu zama tare da shi, wato council ɗin shi, mutanen da suke zaune a majalisarsa, ya ce, dulluni ala rajulin asta'amilu, ku nuna mun mutumin da zan ɗauke shi aiki. Faƙala lahu Ruhu ibn Zumba. Ruhu ibn Zumba ɗaya ne daga cikin ma'aikatan da suke ƙarƙashin Abdulmalik ibn Marwan, wanda shi ne ma mai kulawa da wato abin nan ɗin shi, mayaƙan shi, masu tsaron aikin tsaro, shi duk suna ƙarƙashinsa. Sai ya ce da shi, adulluka ya amiral mu'minina, ya kai sarkin mu'minai, zan nuna maka ala rajulin, zan nuna maka wani mutumi, inda autumuhu ajabakum, in kun gayyace shi kuka ce zo ka mana aiki, zai amsa. In kuka gayyace shi kuka ce zo ga aiki ka yi na hukuma, zai yi. Wa in taraktumuhu lam ya'tikum, in kuka ƙyale shi kuma ba zai zo ba, shi ba zai nema ba. Laisa bimulhafin talaban, shi bai kasance wanda zai dinga dagewa yana nema ba. To daman ka'ida ita ce wanda ya nemi jagoranci kara ba shi. Ka'idar kenan, wanda ya nemi jagoranci kada a bashi. Ana son wanda ba shi ya nema ba aka ga cancancanci a bashi. Sabanin abin da yake faruwa yanzu, mutane suna sa kuɗinsu ne su sayi shugabancin. Idan ma suka ga alamun cewa ga wani wanda ku kuka fi so, kuna tsammani shi ne zai muku aiki, to sai su je su zuba kuɗi su kai shi kan kujera.
A irin wannan lokaci, a irin wannan yanayi, yadda ya zama ƙuri'ar ku ana sayanta, to ba ku da bakin magana fa, 'yan uwa. In dai ya kasance ƙuri'ar ku sayanta ake, ma'anan sayanta kuwa shine a ba ku kuɗi don ku yi zaɓe. To da zaran an ba ku kuɗi kun yi zaɓe, to ba ku da bakin magana. Da haka ku fito ku yi zaɓe ne ba don an ba ku kuɗi ba, domin kun ga wanda ya cancanta ku zaɓe shi. Hanyoyin da ake ɓata ƙasan nan suna da ɗan dama, amma manya guda huɗu ne. Hanya ta farko da ake ɓata ƙasan nan da ita shine siyasar kuɗi, sayan ƙuri'a. Wannan ya haɗa da a sayi manya-manyan ku. Hanya ta biyu ita ce hanyar ƙabilanci, a sa muku wani yanki a ce shi ne maganarku. Yanzu ka dubi halin da ƙasar take, siyasar ƙasar take ciki. Wayancan 'yan yankin ɓangare sun ce ƙungiyarsu ta zaɓi, ta goyi bayan ɗan yankinsu. Waɗannan 'yan yankin ɓangaren sun ce ƙungiyarsu ta goyi bayan ɗan ɓangarensu. Kaga an daina maganan cancanta, an dawo ana maganan ɓangare. Abu na uku da ake ɓata ƙasan nan da shi shine maganar addini. Maimakon masu addini su dage akan abin da addini ya ginu a kansa, wanda shine adalci, maimakon masu addini su dage su ta kira zuwa ga cewa lallai muna son a saman mana da shugabanci mai adalci, a'a, sai a dawo ana maganan cewa muna son musulmi, wayancan su ce suna son kirista, wayannan su ce suna son musulmi, wayannan su ce musulmi za a zaɓa, wayannan su ce kirista za a zaɓa. Ina maganar adalci? To abu na huɗu, hanya ta huɗu shine hanyar corruption, cin hanci da rashawa. Duka waɗannan sai an magance su. In ba haka ba, maganar a yi zaɓe lami lafiya bisa adalci yana da wahala. Duk da mun ga an tara 'yan sandan ƙasa, masha Allah, shugaban ƙasa ya tara 'yan sandan ƙasa, yana gaya musu cewa a yi su sa ido a yi zaɓe na gari. Wannan abin da muke so kenan. To amma matsalar ita ce, in ba a gyara waɗannan abubuwa ba, to 'yan sandan ba za su iya sa idan da za a yi zaɓe wanda yake na adalci ba, matuƙar ba a kakkaɓe maganar sayan ƙuri'a ba, matuƙar ba a kawar da ɓangaranci ba, matuƙar ba a cire maganar ƙabilanci da addini ba, matuƙar ba a magance cin hanci da rashawa ba, to ba za su iya yin komai ba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi zaɓen lami lafiya. To saboda haka sai ya ce, idan ba ku ba shi ba, in ba ku neme shi ba, shi ba zai zo ba, domin baya nema ya dage cewa sai an ba shi. Sannan wala bil mum'ani haraban, kuma ba wanda yake kasancewa yana kaucewa da zai iya gudu daga abin ba ne, in kun ba shi zai karɓa. Shine Amiru Sha'abi, sunan shi kenan Amir Ash-Sha'abi, yana daga cikin tabi'ut tabi'ina. Fa wallahu qada al-Basra, sai ya bashi alƙalancin Basara. To a nan zaka gane mutane dangane da mulki sun kasu kashi uku. Kashi na ɗaya, akwai waɗanda suke neman mulkin ruwa a jallo.
Kashi na biyu, akwai waɗanda ba sa neman shi, amma in an ba su za su yi. Kashi na uku su ne waɗanda in an ba su mulkin ma gudu za su yi. Saboda me? Saboda shi mulki kaifi biyu yake da shi. Kaifinsa na ɗaya alheri ne shi, kaifinsa na biyu sharri ne. Amma galibin mutane in suka je kusa da mulki, wajen sharrin suke taɓawa. Garin neman alherin mulki sai su afka cikin sharrinsa. Sharrin mulki, 'yan uwa, shine ya zamana cewa ya kai mai mulkin wuta. Sharrin mulkin na biyu shine ya zamana ya wahalar da al'umma sun shiga uku. Duk mulkin da ya wahalar da al'umma, kar ma ka yi maganan cewa wai akwai ci gaba ta ɓangare kaza ko ta ɓangare. Babu wani ɓangare da ya wuce walwalar al'umma da jin daɗinsu, samun tsaro, samun walwala ta tattalin arziki, samun haɗin kai, samun abin nan ayyukan yi. Waɗannan da su ake auna madafan iko a duk duniya, da su ake auna ci gaban gwamnati. Na farko, zaman lafiyan tsaron ƙasa, jini ba a zubar da jini a ƙasa, shine ma'auni na farko da ake auna mulki da shi. Sannan ma'auni na biyu shine tattalin arzikin ƙasa, yaya alƙaluman tattalin arzikin ƙasa suke haurawa. Wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku shine haɗin kan 'yan ƙasa, yaya ƙauna take ƙaruwa a tsakanin 'yan ƙasa, suke zaune lafiya da junansu. Waɗannan da su ake auna abin nan mulki a ƙasa. Sai kuma abin da yake rako su. To don haka sai aka bashi wasala Umar.
وسأل عمر بن عبد العزيز رحمه الله أبا مجلز عن رجل يوليه خراسان، فقال له: ما تقول في فلان؟ قال: مصنوع له وليس بصاحبها. قال فلان؟ قال: سريع الغضب بعيد الرضا، يسأل الكثير ويمنع القليل، ويحسد أمه وينافس أباه، ويحقر مولاه. قال فلان؟ قال: يكافئ الأكفاء ويعادي الأعداء ويفعل ما يشاء. قال: ما في واحد من هؤلاء خير.
Wato Umar ɗan Abdulazizi, ka san mun gaya maka a baya ya taɓa yin shugabanci wanda bai daɗe a shugabancin ba, ya yi adalci, har ma ake ganin shi ne khalifa na biyar, kuma har ake cewa shi ne ya yi kama da Umar ɗan Khaddabi, wanda kakan shi ne daman ta wajen uwa. To shi Umar ɗan Abdulazizi ya tambayi Abu Mijlaz. Sa'ala Umar ibn Abdulaziz rahimahullahu Aba Majlazin ar-rajulin, ya tambaye shi akan wani mutumi yuwallihi Kurasana, da zai bashi shugabancin ɓangaren Kurasana. A lokacin su gwamna ba zaɓe ake ba su a abin nan ɗinsu, shugaban ƙasa ke naɗa gwamna. To sai yana tambaya, wa zan naɗa gwamnan Kurasana? Ya tambayi Abu Mijlaz. Shikenan sai Abu Mijlaz fakala lahu, ya ce da shi: mata ƙulu fi fulanin? To me za ka faɗa a kan wane? Ka ba wa wane mana. Ƙala: masnu'un lahu laisa bi sahibiha. Ya ce wannan packaging ɗinsa aka yi, masnu'un lahu ne, laisa bi sahibiha, ba zai cancanta ba. Duk wanda aka yi packaging ɗin shi, aka abin nan sanya shi a wani tsari, aka ƙawata muku shi, aka baku, aka ce shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, nan ko ba hakan yake ba. To in kuka yadda ya hau, za ku gane kuran. Kuma abin da ya faru da mu kenan a ƙasar nan. Aka zo aka yi repackaging ɗin mutum, aka baku, aka dinga kururuwa.
Aka dinga wanke mutum da soso da sabulu, aka bashi kamanni waɗanda ba nashi ba na ƙarerayi. Sai da kuka ɗauka ma, sai da kuka kusan mai da shi annabi. Ba don kun yadda babu annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama ba, sai ku ce annabi ne. Kai, kamannin da kuka bashi ma sun yi kama da na Allah. Maimakon ku auna, ku dinga dubawa, ana repackaging ɗin mutane tuntuni, ba yanzu aka fara ba. Ana kawo mutum a tallata shi da kamannin da ba nashi ba. Da haka da aka kawo Umar ɗan Abdulaziz, sunan shi, ya ce kai, wannan masnu'un lahu ne, an kekkera masa abubuwa ne, laisa bi sahibiha, wannan bai dace da shugabanci ba. Qala fa fulanun, sai ce to wane fa? Qala sari'ul gadabi ba'idur rida, sai ce wannan mai saurin fushi ne, kuma yana da nisan amincewa, zai yi wuya ka yadda da shi. Kuma shi shugabanci ba a son saurin fushi, kuma ba a ba wa wanda baya fushi. Ka ji abin da na faɗa? Shugabanci ba a ba wa mai saurin fushi, kuma ba a ba wa wanda baya fushi. Duk wanda za a kashe ku bai fushi ba, to bai kamata a ba shi shugabanci ba. Ko ka yadda ba wa shugaban da za a kashe mutanen garinku kuma ya zo yana dariya? Ha? Wannan abin yabo ne? Ba abin yabo ba ne. Idan an kashe muku mutane, to shugaba kamata ya yi fushi, ya ce dole a kamo waɗanda suka kashe mutanen nan. Sannan shi wannan da Umar ɗan Abdulaziz ya ce ba za a ba shi shugabanci ba, ba'idun rida ne, yana da nisan a amintar da shi. To shi shugaba ku ana so da an yi abin da yake daidai ne, to a amintar da shi, ya zama ya aminta da wannan. Haka ake son shugaba, bayi da saurin fushi. Dan an yi abin da ba matsala ba ce, ba zai yi fushi ba. Dan ya ga abu daidai da gaskiya bisa tsarin doka, ba zai yi fushi ba. Amma ana kaucewa doka, ana kaucewa ka'ida, ana ɗiban kuɗin ƙasa, ana kashe mutane, to dole shugaba ya fushi. Ya yi fushi ya hukunta waɗannan waɗanda suke kwashe dukiyar ƙasa, ya yi fushi ya hukunta waɗanda suke kashe mutane, ya yi fushi ya kama waɗanda suke garkuwa da mutane. To haka ake son shugaba. To shi ko wannan ba haka yake ba. Yas'alul kathira wa yamna'ul kalila, yana neman a bashi da yawa. Shi ɗabi'arsa kenan, abin nan ce, bulldozer ce. Ko da yake shi ba bulldozer ba ne ma wannan, tunda baya aikin, kawai shan mai ne. Wato shi yana son a bashi da yawa, amma kuma shi baya yin abin nan. Wa yamna'ul qalila, kuma yana hana kaɗan. Yau haka shugabanci ya zama a ƙasarmu. Shugabanni suna so a ba su da yawa. Ka je ka dawo ka duba tsarin shugabanci ka gani, menene ba sa karɓa? Ha? Za ka ga da an ce mutum ya zama shugaba, za ka ga wanda ya san wanda ya san wanda ya san wanda yake kusa da shi, shi ma ya huta. Ba haka magana take ba? Tsakani da Allah, duk makusantansa kamfata za su yi ba ma'auni, ɗiba ake yi ba ma'auni, ana ba wa waɗanda aka ga dama. Amma kuma su kuma su ba wa al'umma haƙƙinsu babu. To irin su Umar ɗan Abdulaziz ya hana shugabanci, ya ce wannan yana neman, yana tambayan a bashi da yawa, kuma yana hana kaɗan. Ya hasudu ummahu, yana wa babarsa ma hasada, saboda tsabar lalacewa, uwar da ta haife shi ma baya so ta samu. Wallahi azim, yanzu wasu daga cikin waɗanda ke kan mulki haka suke, Ba sa son a to ka je ka duba ƙauyukan mu mana, ka duba yankin mu mana, ka duba me ya faru a yankin nan. Mutane sun yi ta mutuwa akan cewa sai an kawo mulkin nan, amma ka je ka duba ƙauyukansu, me ya faru a ƙauyensu. Mutumin da ya fito daga jihar Zamfara, jihar Sokoto, wani yanki na jihar Sokoto, wani yanki na jihar Niger, wani yanki na jihar Kaduna, wahalar da ya sha akan samar da zaɓe a ƙasar nan, an biya shi ladan wannan wahala da ya yi. Ba wai a ɗauki kuɗi a bashi ba, a samar mishi da tsaro, a gyara mishi tattalin arziki. Amma yanzu ka duba, har an sake fito da karkashin maganar zaɓe. Ni abin da yake birge ni shine duk wanda ya zo yana maganar zaɓe a yanzu, to ka je ka nemo maganganun da ya yi a baya lokacin da ake kashe mutane, me ya ce? A yanzu ne kuke da bakin magana? Lokacin da ake kashe bayin Allah a ƙasar nan ba shiru kuka yi ba? Waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin ku su ne in an kashe mutane ce to abin sai addu'a. To yanzu ma ka ce magana zaɓe, ka ce sai addu'a mana, ka yi shiru. Me yasa kake cewa sai an zaɓuwa ne, ko a zaɓi ɓangare kaza ko kaza da kaza da kaza? Ka ce a yi addu'a mana, a bar zaɓe. Ana kashe mutane ka ce sai addu'a, kar a yi magana. Yanzu kuma za a jefa zaɓe, ka zo kana maganan cewa a ai da yanki kaza a masu kaza. Wannan munafunci ne. Don haka lallai ne a dawo a dubi amfanin demokuraɗiyya. Roman demokuraɗiyya shine tsaro, a samar da tsaro a ƙasa. Allah ya sa mu dace. Wa yunafisu abahu, kuma yana gogayya da baban shi saboda tsabar lalacewa. Ai in ka lura da siyasar arewa zaka ga haka muke ciki. Iyayen da suka haife ku ba ku amfanar da su ba, kakanninku ba ku amfanar da su ba, ‘ya'yanku kun ƙi amfanar da su, sai san mulki. Domin kun bari har tarihinku ake ɗaukowa ana misali da shi, tarihin kakanninku. Ba shi ne maganar ɗan Fodiyo da ake yi ba? Me ya kawo maganar ɗan Fodiyo yanzu? Ba ɗan kuka ke jawo uwa zagi ba? Saboda haka mu dawo mu gyara, Allah ya taimake mu. Wa ya haƙiru maulahu, kuma yana rena ubangidan shi. Ƙala, sai ya ce fulanun, to wane fa? Ƙala yukafi'ul akfa'a wa yu'adil a'da'a wa yaf'alu ma yasha'u. Sai ce wannan kan yana zama tsaran waɗanda suke daidai da shi. Wato kufu'i muhimmin abu ne a rayuwa, hatta a aure sharaɗi ne, musamman a mazhabin Malikiya da Hanafiya. Sharaɗi ne ba za a baka matar da kai ba tsaranta ba ne. Misali, a ce kana tura wulbaro, sai ka ce kana so ka auri wata darekta a NNPC. Kaga bala'i ya taso kenan. Ba za a yadda a haɗa wannan auren ba, domin bala'i za a haɗa, ba za a samu zaman lafiya ba, ba za ta ma biyayya ba. Musamman ma ka ce za ka zo ka taje gemu a gabanta ka bata doka. Wace doka za ka bata? Sai ɗaya doke ka. Don haka kaga kenan ashe a komai akwai wato tsara. Idan ka ga yankinku baya ci gaba, to ka dawo ka tambaya alhakin su wane ne ciyar da yankinku gaba.
Ai ana magana a ce wani yanki ga su can suna ci gaba, wani yankin baya ci gaba. To sai ka tambaya, suwa suka gina wancan yankin? 'Yan yankin ne suka gina kayansu. To ku kuma fa? A'a, ku mayun mulki ne. Allah ya jarabce ku da son mulki, ba abin da kuka iya sai dai ku ce wai a baku mulki, kuma in an baku mulkin ku kasa yin komai da shi. Daka wannan ƙalubale ne ga waɗanda suke shugabannin siyasa da 'yan bokon arewa. Ba maganar ku dawo ku makale a jikin arewa ne ku ta hawa mulki ba, ba shi ake magana ba. Kun makale a jikin arewa, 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 arewa. To shikenan, me kuka wa arewar? Awa nawa ɗan arewa zai yi idan zai tashi daga nan ya je Kaduna a yanzu maganar da nake yi? Amma yi sa'a an rage tara hanya ko? To amma an bashi ya tafi ɗin ba kidnapping, ba tara hanya. To ya kai Kaduna daga Abuja awa nawa zai yi? Me ya faru? Ba hanya. Common hanya, tsaro ya gagare ku, hanya ya ta gagare ku, komai ya gagare ku, sai magana cikawa mutane baki kawai kuke yi. Wai ku ne arewa, ku za a ba mulki, ku za a ba mulki. Ku dawo a yi maganar gaskiya, a fuskanci gaskiya. Wane ne zai iya gyara ƙasar nan? Ita ce gaskiyar magana. Waye zai iya ceto Najeriya daga tangal-tangal ɗin da take yi za ta faɗa rami? Shi ake magana. Wannan kuma bai hana an samu a arewa ko a gidanku ba, ko kai da sarkin maganan, ko kai in za ka iya zo ka ce mana za ka iya, amma kada ka ce mana kai ɗan ɓangare kaza ne, ko kai kana sallah ko kana zuwa coci. A'a, zo ka gaya mana za ka iya. To shine wato yukafi'ul akfa'a, shi yana iya daidai da tsaransa, wa yu'adil a'da'a, kuma yana adawa da makiya. Abin da ya faru a ƙasar nan, ba a adawa da asalin makiya. An ba ku fake makiya, an ba ku makiya na ƙarya. An ce maka wai wanda ya tafi neman yardar Allah a gurin da kai ba a nan kake zuwa neman yardar Allah ba, wai shi ne makiyinka. Ba wanda ya hana ka tsaro ba ne wai makiyinka, ba wanda yake kashe ka ba ne wai makiyinka, ba wanda ya hana ka tattalin arziki ba ne wai makiyinka. A'a, wanda ya je wurin ibadar da ba irin taka ba, wai shi ne makiyinka. Kaga an baka fake makiyi domin me? Don a ɓoye asalin makiyanka. Asalin makiyan ƙasar nan suna nan suna walwala, suna yin abin da suka ga dama, suna jawowa ana kashe mutane, suna sawa ana kwashe dukiyar ƙasa. Amma kowa ya tashi magana sai ya ce maka ai wanda baya jin yarenka shine makiyinka. Ta yaya bambancin yare ya zama ƙiyayya? Ta yaya bambancin addini ya zama ƙiyayya? Yaya mai kashe ka bai zama makiyinka ba, sai wanda ya je zai yi addininsa shine ya zama makiyinka? To shi wannan da za a bashi shugabanci, yu'adil a'ada, zai yana ƙiyayya da makiya. Duk wanda za a kawo shugabanci a ƙasar nan, in ba zai iya fitowa ya yi ƙiyayya da makiyan Najeriya, makiyan bil'adama ba, to bai kamata a bashi shugabanci ba. Sai wanda zai iya fitowa ya ce 'yan ta'addan nan makiyan ƙasa ne, zan gama da su, shine za a iya bashi shugabanci, ƙasa ta ci gaba. Sai wanda ya iya cewa masu ta'annuti matattalin arzikin ƙasar nan ko suwaye makiyan ƙasa ne, zan iya maganin su, to shine ya kamata a ba abin nan shugabancin ƙasa. Sai wanda ya iya cewa yana gaba, yana ƙiyayya da masu raba kan 'yan ƙasa, suna kawo ƙiyayya a ƙasa. To saboda haka shi kuma wa yaf'alu ma yasha'u, yana aikata abin da ya ga dama. Wato ba wanda zai sa shi dole. Kasan da an samu wato akwai shugaban da wasu ke riƙe da akalansa, Ana samun irin wannan a duniya. Wasu saboda sun iya tsara algungumanci, sai shugaban ya wayi gari kawai ya ga a hannunsu yake, ba yanda zai yi. Wasu kuma saboda sun iya mallakan tattalin arziki, sai su sayi kujerar tun daga farko har zuwa ƙarshen zaɓe, su ne kuɗinsu ne, shugaban ya sani su suka kai shi, da haka ba dama ya su zo su ce ya yi kaza, ba zai yi ba. To sai shugaban da babu wanda zai sa shi. Ha? Wato ya kamata kusan wani abu. Siyasa ba wani abu ba ne illa abu ɗaya tak, ita ce siyasa, 'yan uwa. Siyasa mai abu nawa ne? Abu ɗaya tak shine siyasa. Menene wannan abun? Ha? Interest shine siyasa. Matukar cewa kai baka san interest ɗinka, baka san me kake buƙata ba, baka san me maslaharka ba, to baka da siyasa, ba ta da amfani a wajenka. Jefa ƙuri'a ba ta da amfani a wajenka in baka san menene maslahar da jefa ƙuri'a za ta kawo maka ba. Da zaran an ce wai interest ɗinku shine wai shugaba ya zama, kun sani wallahi yankin nan namu, wanne ne yankinku? Ka je ka tambayi mutumin jihar Zamfara, yankin da ake kashe-kashe a Zamfara, ka tambaye shi ina ne yankinka ne. Yana da wani yanki da ya wuce wannan ƙauyen, ƙauyen da aka haife shi, amma ake kashe shi a ciki? So da haka babban interest ɗinmu yanzu shine zaunar da ƙasa lafiya. Wane ne zai iya zaunar da ƙasar nan lafiya? To sai mun samu shugaban da zai iya yin wannan. Ƙala ma fi wahidin min ha'ula'i khairu. Sai ce amma a cikin waɗannan gaba ɗaya babu wani mai alheri. Da haka ana son shugaba wanda yake yana da alheri ga al'umma. Na'am.
وأراد عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن يستعمل رجلا، فبدر الرجل فطلب منه العمل، فقال عمر.
Wato fatalaba minhu al-amal. Wa arada Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu an yasta'mila rajulan. Umar dan Khattabi, Allah ya yarda da shi, kuma ya so ya yi amfani ya naɗa wani mutumi. Kun san Umar dan Khattabi yana daga cikin waɗanda suka yi tsananin faɗa da musulunci. Amma ka sa abin da ya sa Umar ya fara tunanin ya kamata ya musulunta? Galibi mutane suna karanta tarihin Umar sai su ce Umar ya musulunta ne saboda ya ji karatun Alkur'ani a gidan ƙanwarsa, wanda ya je ne da ya tuhume ta, an ce ta musulunta, me yasa ta musulunta? To gaskiyar magana, kafin wannan Umar ya sa alamar tambaya akan bambancin da yake tsakanin musulmai da su mushirkan Makka, domin ya lura cewa musulmai a wancan lokaci ba irin namu na yanzu ba, ana zaluntansu suna haƙuri, mai ƙarfi a cikinsu yana taimakon mai rauni, mai rauni a cikinsu yana ƙaunar mai ƙarfi. Su kuma mushrikai suke zaluntar mutane, da wanda yake kusa da su da na nesa, kowa zaluntarsa suke yi. Wannan abu ya sa Umar yana ta tunani akan to me ya kawo wannan zalunci. Sannan mai ƙarfi a cikinsu ba abin da yake yi sai daɗa danne mai rauni ya hana shi sakat. Sannan mai rauni a cikinsu yana munafuntar mai ƙarfi, ya zo gaban shi yana ranka ya kaza da kaza, to an jima kuma yana fita ya zage shi.
Waɗannan abubuwa su suka sa Umar ɗan Khaɗɗabi ya fara tunanin musulunci. To shi ne halifa na biyu. To ya so ya naɗa wani mutumi a aiki. Fabadarar rajulu fatalaba minhu al'amala. Sai mutumin ya yi gaggawa, sai ya zo ya tambaya, ya ce, "Me yasa ba za ka naɗa ni ba?" Faƙala Umar, sai ya ce, Umar ya ce, "Wallahi laqad kuntu aradtuka lidhalika, walakin man talaba hadha al-amra lam yu'an alaihi." Sai ce, "Wallahi na so in naɗa ka, amma sai dai ba zan naɗa ka ba, saboda duk wanda ya nemi wannan matsayi ba za a taimake shi a kai ba. To don me za ku dage ku ce sai an ba ku matsayi kenan, har ya zamana cewa kuna nema ku mayar da shi sharaɗi na haɗuwar ƙasa, na zaman lafiyar ƙasa? In ba a ba ku mulki ba za a yi bala'i, in ba a ba ku mulki ba za a kashe mutane. Don me za ku yi haka? A'a, ku zama in ya zama dole a bisa tsarin siyasar ku sai mutum ya nema, sai mutum ya yi kamfen, to ku yi shi a bisa tsarin kuna nema a wajen Allah. In Allah ya ba ku, shikenan. In ya ba wani, to ku zo ku taya shi gyaran ƙasa, kar a masa zagon ƙasa. Ai daga cikin matsalolin ƙasar nan akwai zagon ƙasa, ko wasu suna zagon ƙasa. Ko da yake shi zagon ƙasa tabbas akwai shi a kowace gwamnati, amma fa masu mulki su sani, zagon ƙasa ba uzuri ba ne. Duk shugaban da ya yadda aka kada shi da zagon ƙasa, to ai ya san bai iya ba ne, shi yasa masu zagon ƙasa suka iya kama shi. Amma in ya iya gudanarwa, to zai maganin su, in sun bullo ta nan ya bulla ta can. Ai shi yasa ake son ƙwararre wanda zai iya. Don haka sai ce, wa talaba rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallama.
وطلب رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن يستعمله، فقال له: إنا لا نستعمل على أملنا من يريده.
Wa talaba rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yasta'milahu. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya bashi shugabanci, ya naɗa shi a wani matsayi. Faƙala lahu, sai ya ce da shi, inna la nasta'milu ala amalina man yuriduhu. Mu a aikin mu ba ma naɗa wanda yake neman aikin. Wato duk wanda yake neman aiki ba so yake yi wa al'umma hidima ba. Nan ana nufin shugabanci ba a neman shi, amma dalilai sun nuna cewa akwai waɗanda aka yadda su nema. Idan mutum ya ga cewa aikin ya zama fardu ainin a wajensa, ya zama tilas a gare shi, saboda shi kaɗai zai iya kawo gyara ko kawo ci gaba, ba laifi ba ne ya nema. Ai kun ga Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, ja'alni ala khaza'inil ard, ka sanya ni in zama mai kulawa da taskokin ƙasa. Daka idan mutum ya zama na a aikin ya zama in bai nema ba akwai matsala, to ya nema. To amma a tsarin neman dole ne a nan ake nuna cewa fa kuna da bambanci. Idan aka ce ku masu imani ne, to neman iliminku a neman mulkinku ba zai yi daidai da waɗanda ba su da imani ba. A bambanci na farko shine wajen dagewa a nema ko a mutu ko a yi rai. To wannan mai imani ba zai yi wannan ba, saboda shi mai imani ya yadda qulillahumma malikul mulk, qulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha. Ya yadda tabarakal ladhi biyadihi mulku, ya yadda mulki a hannun Allah yake. Lokaci yayi ko? To za mu tsaya a nan, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka. Liman zai mana addu'a.